To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya a inda bai ajiye ta ko ina ba sai cikin bathroom. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Saman bathroom cupboard ya ajiye ta, sannan ya matso ya ce, "Ki yi wanka ki huta, sai mu yi magana." "Ban gane mu yi magana ba. Wane irin magana za mu yi da ya wuce ka kai ni gida? Wallahi gida zani. Allah ya tsare ni daga wanka a gidan wadda ba muharrami na ba." Ta sauko daga kan cupboard ɗin tana ƙoƙarin ficewa a baya. Dafe goshi yana furta, "Yaraf. Yarinyar nan tana so ta straight life ɗinsa. Kina fita a gidan nan zan sako bulldog ɗina." Jin furucinsa ya sa ta tsaya cak, bata kuma motsawa ba. Allah ma ya sani tana mugun tsoron kare. Juyawa ta yi ta ce, "Wai don Allah menene matsalarka?" Nuna ta yi da hannu ya ce, "Ke ce matsalata. Please fish, give me a chance to explain myself. Ki daina stressing ɗina, please." Ta bai baki ta yi ta ce, "To akan wani dalili zaka sato ni daga makaranta? Kuma with which right zan yi wanka a gidanka?" "With the right that you are my wife," ya faɗa with so much pride. Baki ga lala ta tsaya tana kallon sa. Kai, gaskiya Rais na caja kan yarinyar Ummu. Da ƙyar ya samu ta yadda, hakan ma sai dai mata alƙawarin tana yin wanka zai kai ta gida. Ficewa ya a bathroom ɗin ya bar ta ta yi wanka. Komai na buƙata yana ciki. Da haka bata wani sha wahala ba. Ɗakin sa ya shiga ya ɗauko wani leda mai ɗan girma, ya dawo ya ajiye mata kan gado ya kuma fita. Sai wani nishaɗi yake. Ya harbi tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Na farko ya outsmarting Haulatu. Na biyu kuma ga shiga matarsa a gidansa su biyu kawai. Kai, uku ma, don na ukun iyayensa suna cikin ƙoshin lafiya. Ta jima a wanka kafin ta fito. Tana cikin goge kai wani atishawa ya zo mata. Tarin da za ta yi ta ji ɓut abu ya fito ta ƙasanta. Ko ba a faɗa mata ba ta san menene. Salati ta yanke. Salati ta yanke kamar wacce aka yi wa mutuwa. Da gudu ya shigo, duk tunaninsa wani abu ne ya same ta. Matse ƙafa ta yi, ƙirjin tana dukan uku uku. Har ga Allah ta mance tana expecting period ɗinta. Gaba ɗaya ta mance da cewa period ɗinta na iya zuwa a kowane lokaci. Yanzu ma wai ya rasa ina zai zo, sai inda ba ta da abin da za ta tarbe shi. Kallon ta yake from head to toe yadda ruwan ke bin jikinta. Ga gashinta da danshin ruwa sai faman ɗigowa yake akan boot ɗinta. Sai kuma ya kalli yadda take ta faman matse ƙafa, alamun she's uncomfortable. To menene ya same ta? Kallonsa ta yi ta ga ya zuba mata ido. Wannan shi ake kira forward never backward impossible. Tana juyawa zai ga abin da take gudu. And she can go forward saboda abin ya gangaro mata. Gashi ya zo da full rush ɗinsa ne. Rasa abin yi ta yi. Tsinkayen muryarsa ta yi yana cewa, "Shi ne?" With utmost shock ta ce, "Shi ne me?" "Your monthly flow," ya faɗa ba tare da ya ji kunya ba. Ji ta yi kamar ƙasa ya tsage ta shiga. Ya aka yi san abin da yake faruwa da ita? Anya wannan mutumin ba maye ba ne? Murmushi ya yi ya fara takowa inda take tsaye, bayan ya ɗau leda da ya ajiye a saman gado ɗazu. Tana komawa da baya ta ce, "Me kuma za ka yi min yau? Yau na shiga uku ne Sarish." Hannu ya sa ya ciro fan da pad masu kyau ya miƙa mata. Mamaki da ya gama cika Sarish ta rasa abin yi. Dan ta riga ta gama sarewa da lamarin wannan bawan Allah. Hannu ta sa ta karɓa. Tana jira ya fita, amma ya tsaya ya kafe ta da ido. "To ka fita mana. Me ka tsaya kallo kuma yau na ga Me ka tsaya kallo kuma yau na ga Jalala?" Yar murmushi yayi kafin ya sunkuyo daidai tsayin ta ya ce, "Ba haramun ba ne dan na ga matana ta yi shiri a gabana." Matsawa ta yi da baya ta ce, "Allah ya tsare ni. Ina gama shiri zan wuce gida. Kana ƙaryan iskancin ka ne." Juyawa ya fice a ɗakin ya rufo mata ƙofa. Tana sa kaya tana bambumi. Ji take ina ma ta samu wani 2 by 2 ta yi ta kwaɗa masa a kai ko ranta zai yi mata sanyi. Miss calls har guda 10 sha wani abu Raihan ya yi masa Rish, amma ba amsa. Wayan na bayan motar Ra'is. Ya faɗi a ƙasan seat. Da ya ɗauko ta kuma ya mance ya haɗo da wayar, ko kuma da niyya ya ƙi ɗaukowa. Sai da ta gama shiri tukunna ta tuno da wata abu a wayar. Tana shirin fitowa daga ɗakin sai gashi ya shigo. Ya canza shiri yanzu, tirikwata ne da rigan shan iska a jikinsa. Sai ƙamshi yake mai daɗin gaske. Zama yayi a gefen gado ya mata nuni da ta zo ta zauna.
Amma ƙememe ta ƙi. He had no choice but ya jawo ta, amma instead ya zaunar da ita akan gado. Sai ya yi mata masauki da cinyarsa. Yunƙurin tashi ta soma yi, amma ya ƙi bata daman haka. Haka ta saduda ta bar shi. Ya zuba mata wannan maye matattun idanun nasa kamar zai haɗiye ta. Ita kuma ta zumburo baki tana jifan ƙofar ɗakin da harara. Rish, yanzu ke kina tunanin zan iya divorcing ɗinki? I can never do that. Haka kawai rana ɗaya ba zan zo in ce I hate you ba, bayan all the sign da nuna cewa I'm in love with you. Rish, abubuwa da dama sun faru which I don't want to tell you, but you have left me with no choice. Duk abin da kika ga nayi, na yi shi ne don in kare ku daga danger da ke shirin kawo muku hari. I did it to save you, my loved ones. Rish, I am madly in love with you. Wallahi ko hauka nake ba zan taɓa iya rabuwa da ke ba. You are so innocent, shi yasa baki iya gano komai cikin shirina ba. Na tabbata da zaman da muka yi ya ci a ce kin san wane ne ni. Ban yadda da sihiri ba sai da na gan shi da idona yana aiki akan mahaifina. If not, haka kawai kike tunanin ban kai Baffa asibiti ba? A lot more has happened. Ina tsoron na sanar da ke saboda kar ki faɗa cikin haɗari da niyyar taimako na. Duk maganganun da yake yi ko ɗaya cikin kanta bai hasko mata ba. Ta ma rasa menene yake faɗa. Cikin rashin fahimta ta ce, "Wai sai kwana-kwana kake min? Go straight to the point." Murmushi yayi ya kuma damƙen ass ɗinta da kyau, wanda tun ɗazu suke shan murza as yana magana da ita. Kasa yi masa komai ta yi, shi yasa ta ƙyale sai ke ta shagalinsa. Rish, I did not divorce you. Yes, na san kin gani a rubuce cewa na sake ki, amma it was never like that. Na rubuta shi ne under confusion. You are still my wife. Ba wani saki tsakaninmu. You will be sure to hear that. Muna tare da murderer a gidanmu. Zaro ido waje Sarish ta yi jin ya ambaci murderer. Duk tunaninsa shock ne yasa ta zaro ido waje. Bai san cewa tana mamakin yadda aka yi ya sani ba. Yes, Rish, my stepmom is a murderer. In fact, a serial killer. Ita ɗin ta raba ni da masoyana wadda nake bala'in ji da su. Ita ce silar baƙin cikin baffana wadda a kullum yake ƙoƙarin dannewa ko don saboda Ummu. Yaya kike tunanin zai ji idan kuma ya gano ai matarsa ce mastermind? Shi yasa ban faɗa muku ba. I choose to do what she asks of me. Amma kin san the most amazing part? Girgiza kai ta yi, murmushi ya kuma yi ya matse ta a jikinsa. Ya whispering mata kunne ya ce, "I never married Zuhra." Zumbur ta miƙe ta ce, "What?" Hannunta ya kuma jawowa ya maida ita ta zauna ya ce, "Relax, baby, that not all." Maganganunsa ya gama caja mata kai, ta ma rasa wanne za ta kama a ciki. Da farko ya ce bai sake ta ba, yanzu kuma yana cewa he never married Zuhra. Na san kina mamaki, kar ki damu, with time za ki gane komai. Sun ɗauka ne suke juyawa, ba san cewa they are dancing according to tunes ɗina ba ne. A sanyaye ta ce, "Yanzu dama ka san Haulatu ce ta kashe yana na?" Gyaɗa kai yayi, shine ka bar ta yanzu take yawo a doron ƙasa har ta taɓa Baffa? Murmushi yayi ce, "I know. Kuma lokacin ma da na sani na Ummi na kaɗai na sani. Ita da kanta ta fallasa min cewa ita ce ta kashe Aisha da abin da ta haifa. And according to bincike na, ba su kaɗai ta kashe ba. Duk sauran mutanen da ta yi sanadin su, I have their information with me. Talala nake mata. Sun za ta gane shayi ruwa ne." Hararansa ta yi ta ce, "To me yasa ka sace ni?" Lakace mata hanci ya damƙe hips nata har sai da ta saki ƙara ya ce, "Ta haɗa baki da wasu ne akan a sace ku ke da Raihan. When I got to know about it, na sa wanda suke min aiki su yi hacking wayar Raihan. A turo miki message cewa jikin Baffa ya tashi, ba zai iya zuwa ya ɗauke ki ba. Ki taro taxi ki koma gida. Da haka ni kuma na samu na yi da matata." Ya faɗa yana kashe mata ido ɗaya. Tsananin daɗi ba da san lokacin da ta rungume shi ba. Ta matse kansa a ƙirjinsa da ke damdam kamar dollar. Hannunta a kansa tana masa susa ta ce, "I love you so much, ya Ra'is. Ka sa ni cikin damuwa. Ko abinci bana iya ci da kyau. I miss you," ta faɗa tana kuma rungumo shi. Daɗi kamar zai zauta bawan Allah. Sosai kuma matse ta yana jin yadda take motsa ƙirjinta. Yana ji kamar wani filo ne ya sa kansa a kai.
Hannunsa ya sa ta bayanta, ya fara yi mata yawo a baya. A hankali ya ɗaga riganta ya cusa hannu a ciki. Bai sauka a ko'ina ba sai kan hook na bra ɗinta. Sosai take jin daɗin abin da yake mata. Hakan ya sa ta kuma lafewa a jikinsa, tana jin abubuwan da yake mata. Jin bata masa musu ba, hakan ya bashi ƙarfin gwiwa ya ci gaba da holewarsa. Lokacin da wasa ya ɗau zafi, a lokacin ne aka fara kiran sallan Magrib. Haushi kamar zai yi bindiga, irin har wani jayi tsabar jaraba, haka ita ma Sarish. Ba ƙaramin daɗin abin da ya mata ta ji ba. It just reminded her of the hospital romance they had together. A hankali ya koma baya ya kwanta da ita a jikinsa, yana mai da numfashi. Sai da ya ji ya koma daidai kafin ya miƙe ya shiga toilet na ɗaki. Minti 10 ya fito ɗaure da tawul a ƙugunsa. Tana kallonsa ta yi saurin ja da ido. Har zai fita a ɗakin ta ce, "Umma will be worried fa. Ba zan koma gida ba?" Juyawa ya kalle ta ya ce, "Wani gida? This is your house from now onwards. Suna ganin an kidnapping ɗinki ne. Bar su da tunaninsu. Sai fa mun sha honeymoon ɗin mu a gidan nan. Babu mai damun mu kafin ki je ki gaida su." Yana faɗin haka ya juya ya fice. Murmushi ta saki tana mai da kanta kan filo. Allah kaɗai ya san irin daɗin da take ciki yanzu haka. Ashe dama ita ce take ta deceiving kanta. Ashe dama ita take ta deceiving kanta. Auren ta na nan. Kai za ta so ta ga fuskar Haulatu a lokacin da za ta gano cewa babu aure tsakanin mummunan 'yarta da mijinta. Kiran duniyar nan su Ummu sun yi wa wayan sai shi. Har wayan ya zo ma baya shiga. Ba ƙaramin tashin hankali suka shiga ba, ita da Raihan. Gashi tun rana yake so ya fita, amma sojojin nan sun hana su. Wallahi idan wani abu ya faru da Lady Book ɗinsa, sai sun yaba aya zaƙinta, da su da wanda ya kawo su. Yau jikin Baffa alhamdulillah, ba amai, kuma yanzu idan aka masa magana yana ƙoƙarin ya nodding kai ya amsa. Zuwa yanzu sun gama yadda cewa Sarish ba ƙalau take ba. Neman lambar Ra'is suke amma shiru. Duka layinsa switch off. Hankalinsu ya ƙara tashi matuƙa. Ummu na tsoron kiran abban Sarish saboda karin maganar saki ya taso. Sun rasa yadda za su yi. Ga sojojin nan hankalinsu kwance suke zagaye gidan, duk da an faɗa musu cewa Sarish bata dawo ba. Wannan anya gadin gaskiya suka zo yi kuwa? Cikin tsananin jin daɗi ta cire wayan a kunnenta. Duk da ba a ɗauke Raihan ba, amma dai an ɗauke Sarish. Shine most important. Kallon Zuhura ta yi da ke kurɓan tea a hankali. Ta wani zabge kamar ba ita ba. Sai ido kawai da take bin mahaifiyar tata da shi. Murmushi Haulatu ta yi ta zauna kusa da ita ta ce, "Yanzu tana hannunsu, sai yadda muka juya shi. Na san idan ya ji wannan news ɗin, dole sai ya dawo gidan nan. Ki kwantar da hankalinki, komai ya kusa daidaita." Girgiza kai Zura ta yi ta ce, "Mom, ni ina ji a jikina cewa asirin mu ya kusa tonuwa. Kin yi babban kuskure da kika janyo Ra'is cikin wannan faɗan. Ke kanki kin san halinsa. Ba a taɓa shi ya bar mutum, musamman in dai akan iyalinsa ne. Me ya kai ki ki tona asirin kanki da kanki? Ki ce masa aiki ce kika kashe masa mata." Mom, gaskiya gabana faɗuwa yake. Ina ji kamar ba zan taɓa samun yara Ra'is ba har duniya ta naɗe. Maganar Zura abun dubawa ne, amma da ke wawa wawa ne. Haka Haulatu ta yi choosing ta cashar da magana, ta ci gaba da floating abubuwa marasa amfani. Ni kam, wai ina Lauren Sanato Fawas? Karatu ya yi nisa sosai, yanzu ana shirin rubuta JAMB da WAEC ne. Kullum Laure ne take a study room, da dare tana karatu. Don har ga Allah alƙawari ta yi wa kanta cewa ba za ta taɓa amsar inspo exam ba. Tana so ta yi komai ba tare da taimakon wani ko wata ba. To masu saurare, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin.